Kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku a tsare-tsare ko rukunin na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shirin ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Zubairu Abdulrauf Idris, shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Minna, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abin da za mu yi tsokaci da nazari da shi ko a kan shi a wannan safiyar, har da matsalolin da aka fara fuskanta akan mutanen nan su 770,000 da aka ɗauka aiki su wakilci kowace ƙaramar hukuma ta Najeriya. Wasu ba a biya su cikakkun kuɗi ba, wasu kuma ba su ma samu takardun aikin ba, wasu kuma kuɗin aka ba su laƙadan, ba aljihun asusun su na banki da aka sa kowa ya buɗe asusun domin a samu shi waɗannan kuɗaɗe ba. Wannan babu shakka a Mungadi ya kawo kace na ce a fagen ɗaukar ma'aikata da kuma alfaharin da gwamnati take so ta yi cewa an ba wannan rukunin mutane 770,000 ayyukan yi domin a rage zaman banza, a rage rashin aikin yi, kuma a rage ma matasa waɗansu wahalhalu da suke fuskanta a daidai lokacin da ƙasa ke fama da rashin kuɗi ko talauci ko fitintunu na tashin hankali da ta'addanci ko?
Wato Faruku, mutane da dama sun jinjina ma gwamnatin shugaba Buhari a daidai lokacin da ta furta cewa za ta fito da tsarin baiwa matasa 1000 a kowace ƙaramar hukuma ta Najeriya za a ba su aikin yi na wucin gadi. Kuma kowane matashi aka ba aikin akwai wato 'yan kuɗaɗe kamar 20,000 da za a rinka bashi kowane wata. Kaga za a samu matasa 700,000 wato da 74 kenan, yawan adadin local government ɗin da ke ga Najeriya. A lokacin da aka fito da wannan tsari, sai 'yan Najeriya suka waye gari suka ga minista, wato Festus Keyamo, shine minista ƙasa mai kula da wannan ma'aikata ta ƙwadago, sai aka ga ya fara takin saƙa da shugabannin hukumar samar da aikin yi ta ƙasa na wannan lokaci ɗin. To har abu ya kai ga majalisar tarayya, inda majalisa suka karanta doka suka nuna cewa minista ba aikin shi ba ne, aikin shi sa ido. Wannan ma'aikata ta ƙwadago ta samar da aikin yi ita ke da haƙƙin shirya wannan aikin, amma minista ya yi tsaye cewa sai dai shi zai yi wannan aikin, har ya kai ga korar shugaba na wannan ma'aikata ta samar da aiki na wannan lokaci. To lokacin tsari na farko da minista Festus Keyamo ya fara fitar da shi shine kada a ce a yi wannan aikin a ba kowace local gama, a'a, a dai lissafa abin da kowace jiha za ta samu a bata. Nan ma 'yan majalisar tarayya suka taka birki cewa a'a, tun da shugaban ƙasa cewa ya mutum 1000 kowace local gama, to haka ko za a yi. To a haka dai aikin ya yi ta tafiya, Faruku, har aka ɗauki waɗannan ma'aikatan. Tun wurin ɗaukar ma'aikata ake zargin cewa wato an sa son kai da kuma bi ba tsarin ba daidai ba akan ɗaukar ma'aikatan. Wasu na cewa 'yan uwa da abokan arzikin 'yan siyasa ne kawai aka ɗauka, ba wai mutanen da ita gwamnatin ke son a ɗauka ba. Duk dai koma menene, sai dai aka ɗauki ma'aikatan. To bayan an ɗauki ma'aikatan ne kuma gwamnatin tarayya ta saki kuɗaɗen da za a biya su. Yanzu sai ga ƙorafe-ƙorafen cewa waɗansu suna kukan ba a biya su ba, waɗansu suna kukan kuɗaɗen da a yawan ɗin da aka ce a ba su ba shi aka ba su ba, wasu suna kukan cewa bayan an ce a biya kowa cikin asusunsa na banki, to an dawo ana ba kowa kuɗinsa ga hannunsa, kuma kuɗin da ake bashi sai a rage wani abu. Wannan shine abin da ya faru a daidai lokacin da shugaba Buhari ya hito da tsarin nan na tallafa manoman shinkafa a jihar Kebbi, inda nan ma zauren nan mun taɓa wato shiri muna kawo kukan jama'a cewa suna kokawa cewa an ce a ba kowane manomi kuɗinsa cikin asusunsa, amma an dawo ana ƙirga kuɗi ga hannu ana ba su kuma ana rage musu. To irin wannan tsari na cin hanci da rashawa shi ya kamata a ce maza maza wato 'yan majalisar tarayya da sauran hukumomi sun sa ido kada a wa 'yan ƙasa ƙwange cikin wannan tsari.
Zubairu, baka ganin Sha'ani da bankuna wani lokaci yana kawo matsalar da ya sanya tilas ne ake ƙoƙarin bi ta wasu hanyoyi a ba mutane ko matasan nan kuɗin su kai tsaye domin kada a ci gaba da yin kace na ce. Sannan kuma me zai hana in har akwai masu hujjoji cewa an rage masu kuɗaɗe ba su je suka kai kuka ga hukumin da ya kamata su sari bahasin su domin a musu adalci ba?
Bari mu fara da maganar ka ta ƙarshe na cewa me yasa mutanen ba za su yi kuka ba. Akasari waɗanda aka ɗauka za a ga cewa mutane ne da aka yi masu alfarma. Wasu ma yarjejeniya ake yi da su a ce to za mu sa sunanku, idan an ce za a ba da 5,000 ne, to ku tuna cewa in an ba da 5,000 ɗin nan za ku kawo 2,500 ko kuma ku riƙe 2,500. Don saboda yarjejeniya aka yi tsakaninsu, to kuma in an yi wannan babu wanda ke da iko wanda zai je ya ce zai faɗi wannan ya kai ƙara ga wata hukuma, domin me ba haka aka yi ba. Abin takaici, abin baƙin ciki, wato ba wannan tsari ba ne na ɗaukan ayyukan yi ga mutane 1,000 a ƙananan hukumomi 774 da ake da su a tarayyar Najeriya ba. Hatta ma wannan tsari da ake bi na biyan banki, wasu tsare-tsare, waɗansu kuɗaɗe da ake badawa wanda ake badawa na rage raɗaɗin talauci ga jama'a, wato za a ga cewa in aka je ana biyan kuɗaɗen nan, a ran da ake biyan kuɗaɗen nan kowa zai je banki, idan ya je bankin nan zai ciro kuɗin. In ya ciro kuɗin nan za a ga cewa a kusa da bankin da ka zagaya ko daga bayan bankin ko gefe akwai wani na can, in ma akwai kango ya hi daɗin yi. Don akwai irin waɗannan bayanai waɗanda wasu mutane sun kwarmata kuma mun je mun tabbatar da irin waɗannan abubuwan. Za ga cewa wani na nan zaune, idan an je an ɗauki kuɗin nan, wani na nan sai ka ga an shiga wani ɗan kango an je an bashi wasu kuɗaɗen, mutum ya tafi da 'yan canji a cikin ajihun shi. To wannan cin hanci da rashawa da yake faruwa akan irin waɗannan tsare-tsare da gwamnati ta bullo da su, ga su kyawawan tsare-tsare ne, amma kuma an samu cewa tun daga wato alwala an gaza, don haka sai ga cewa sallan ta ma zama ɓatacciya.
Malam Nasiru, da kyakkyawan manufa da niyya gwamnati ta fito da wannan tsarin na baiwa matasa 1,000 aiki kowace karamar hukuma. Amma ga alama abin yana shiga matsaloli daban-daban. Shin magana ce ta in aka ba mutane tsari irin wannan ba a sa ido a kansu, ko kuwa a'a ko da an sa ido ana nuna galihu ne wanda ya ba daidai ba ana ƙyale shi ba a masa hukunci, shi ya sanya ake da izgilanci da iza na a rage kuɗi ko a ƙibin ƙa'idar gwamnati ci shimfiɗa na biyan kowa kuɗinsa a cikin asusunsa na banki?
To na ɗaya dai kaga sai kana da magalihu za ka shiga cikin wannan tsari. Za ka ga 'yan siyasa ne na gwamnatin da take ci, ba ma gwamnatin mai adawa ba, su suke tsara sunayen mutanen da za a ba irin waɗannan kuɗaɗen. Wanda kaga tun a nan an samu kuskure, ba dukkan 'yan Najeriya kenan aka baiwa wannan dama na samun wannan aiki ba. Kuma na ɗaya, na biyu,
Amma dai 'yan Najeriya ne, kuma in dai 'yan wannan karamar hukuma ne watakila ko ma menene.
Ina nufin ba wai duk 'yan Najeriya ya kamata ko a wani addini kake ko siyasa ko kabila ya zama kai ma ka ɗamfara ka samu wannan abun, kada a nuna wariya. To na ɗaya kenan. Bayan wannan na biyu, za ka ga cewa an ce wasu daga cikin 'yan siyasan nan sun samu mutum 100, mutum 200 ma sun saka a ciki. Wataƙila shi isa aka fito da wannan bayarwa a hannu ɗin. Tunda ba wani hoto ake ɗauka na cewa ai mutanen nan 1,000 na wannan ƙaramar hukuma kowa ya zo ya karɓa ba, a'a. Wataƙil wata hanya ce ake bi kuma na baiwa waɗannan 'yan siyasar dai ire-iren waɗannan kuɗaɗen an tattara su wa maimakon a sa a banki, tunda an sa a banki so nawa za ka yi signature, so nawa za ka ba da BVN. To kaga tunda aka fito da hanyar bayarwa a hannu ɗin nan, ka san cin hanci da rashawa ya shigo cikin wannan harka.
To mun gadi ga maganar Ganiyu Adams, shugaban ƙungiyar OPC ɗin nan, wanda yake bayyana cewar sun yanke shawara sun tura koke zuwa ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin da ma ƙasashen waje daban-daban suna koka akan matsalar tsaro ta ta'azzara a yankin su na Yarbawa, wato kudu maso yammacin Najeriya. Idan alal misali bayanan da ke fitowa daga waɗansu sassa na ƙasar ana fama da irin waɗannan matsalolin, shin ba ka ganin cewa watakila in ba a tunkari matsalar bai ɗaya ba wasu ɓangare suka yanke kansu suka ce za su zo su nemi hanyar maslaha daga ƙasashen ƙetare, watakila shi yasa matsalar tsaron nan take ci gaba da ta'azzara tunda ba a yi mata hawan ƙawara bai ɗaya ba?
Faruku, wannan karkamanta a shekarun baya shugaba Buhari ya taɓa haɗuwa da shugaban Amurka, inda shugaban Amurka ya taɓa kokawa akan yadda ake kashe Kiristoci a Najeriya. Duk da cewa mutanen da ake kashewa, mutanen da ake kai mafarmaki, wato musulmai ma sun fi yawa, amma kuma aka fito ƙiri-ƙiri aka faɗi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kaga wannan ya nuna cewa waɗansu daga cikin mutanen Najeriya sun tsame kansu daga cikin abin da ke faruwa, kuma suna kai labarai na ƙarya a ƙasashen duniya. Domin babu dalilin da zai sa ɗan Najeriya wanda yana cikin Najeriya nan ya san abin da ke faruwa, ya san an ƙona masallatai, ya san an kai bama-bamai cikin masallatai, ya san an jeho bam cikin kasuwa, kuma kasuwan nan ba a san runhon Kirista da runhon musulmai ba, amma kuma ya zo ya tsame wani addini ya ce su ne ake kashewa. To ire-iren waɗannan abubuwa suke hana gudunmuwar da ake samu a Najeriya daga wasu ƙasashe ta tsaya, suke hana wato ci gaban da ake samu wajen yaƙi da ta'addancin nan ya tsaya. Da Yarbawa da ƙabilar Ohanaeze Ibo su ma tashi ta kansa yake yi, sai ka ji suna faɗin ana kashe Ibo a Najeriya. Duk inda Ibo suka yi magana za su ce ana kashe 'yan ƙabilar Ibo, ana ƙone dukiyoyin ƙabilar Ibo. Amma su ma Yarbawa da an tashi magana su ce ana kashe Yarbawa, ana kashe Yarbawa. Nan ne ma ya kawo mu ga lalacewa ta su 'yan arewa. Duk wannan abin da ake kaga dai tashin hankalin nan arewa ya faro shekara da shekaru, yanzu ne ya fara shiga ƙasashen kudu maso yamma. Amma kaga sun fara magana har da rubuta ma ƙasashen Turai. Su ina 'yan bokon Najeriya, ina 'yan siyasar Najeriya, su ba su da bakin magana, su ba su iya rubutu ba, su ba su iya fitowa su yi magana akan arewa.
Yanzu amma mun gaji maganar kabilanci da bambancin addini da bangaranci ya shigo kenan. Idan wani ya yi abu ba daidai ba ko ya nuna son kanshi, anya kana ganin wasu bangarori ya kamata su ma su hau wannan layin, tun da ana ganin ba shi ne zai fitar da ƙasar cikin kuncin da take ciki ba?
Ba lallai ba ne sai 'yan arewa sun hito sun bi layin da su 'yan kudu suka bi ba. A'a, sai su fito su yi bayani wanda zai gyara abin da wato kurakuran da su 'yan kudu suka yi. Su ma su rubuta takarda su kai inda Ganiyu Adams ya kai, cewa 'yan OPC magana shugabansu Ganiyu Adams ya rubuta ya kawo ga gaskiya abin da ke faruwa. Duk wani wanda ya rubuta wata takarda ya kamata a rubuta gaskiyar lamarin a kai. Su waɗannan mutanen sun mahi mu 'yan Najeriya, sun mahi mu sanin abin da ke faruwa a Najeriya.
Zubairu, matsalar tsaron nan in ba a tunkare ta bai ɗaya ba a ƙasa ɗaya, anya a yaƙi da ta'addancin za a ci galabar shi akan lokaci, ko kuwa kowa ya yi ta kan shi har da nemo na ƙasashen waje shi ne zai fi kawo wa al'umma sauƙi?
To matuƙar dai idan za a ce mutane za su ci gaba da ɗaukan matsalar tsaro ta danganta shi da wata ƙabila ko wasu rukunan jama'a, wato ba za a sami wato ci gaba ba a Najeriya, musamman ma yunkurin da ake na ganin kawo ƙarshen irin wannan matsala da ta kai ko'ina a Najeriya. Ba ma a ce wai yankin da su suke wannan ƙorafi ba. Idan mun duba matsalar tsaron nan, akasari tafi a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya idan ka duba ko ka kwatanta da abin da ke faruwa a kudu. To in ko har haka ne, an yi kashe-kashen gilla da dama, an yi waɗansu abubuwa da dama wanda za a ga cewa wasu 'yan ɓangaren arewa ne ɗin aka ci mutuncinsu, aka ci zarafinsu, musamman ma kafin azumi da aka fara, ai ba irin abubuwan da ba a yi ma wato mazauna yankunan arewa ba a yankin Sasa da ke jihar Oyon Najeriya. Amma babu ɗaya daga cikin waɗannan mutane da suka yi magana. Hasali in banda mutane guda biyu waɗanda suka yi magana daga yankin arewa, ba wani wanda ya magana. Magana ita ce, an ce dokin mai baki ya fi gudu. Matuƙar za a ce abubuwa za su faru a arewa, a ce 'yan arewa ba za su fito su ma suna kururuwa suna cewa su ma ga abin da ke damunsu ko kuma ga irin abubuwan da ke nan gurin, babu wani wanda zai fito ya ce zai maka yaƙi domin ganin cewa ya damu da abubuwan da suke damun al'ummar mutanen arewa ba.
Malam Nasiru, anya daidai ne a ce kungiyoyi arewa ba sa irin wannan haɓasa, tunda mun ga ƙungiyoyin 'yan arewa matasa da yawansu da na dattawa suna fitowa a lokuta daban-daban suna kalubalantar gwamnatin tarayya ko suna kalubalantar wasu al'umma na wasu bangarori Akan abubuwan da suke yi na zalunci ko wanda ba daidai ba, ko wanda suke yaɗa mummunan fahimta akan abun da ya shafi al'ummarsu.
To, magana fa ta dokin mai bakin nan ya fi gudu ita ce, domin Arewa ba ta da jaridu, ba ta da kafofin yada labarai kamar yadda mutanen kudu suke da ita. Shi yasa duk maganganun da suke kansu suke wa magana. Babu wani dandamali da yake tafiya ƙasashen waje kamar su Twitter ɗin nan. Kaga a nan zaka ga irin amfanin Twitter. Kullum mutanen kudu, kashi 95 na 'yan Najeriya da suke hawa Twitter ba mutanen arewa ba ne. Kuma wannan ra'ayin da yake fitowa daga Najeriya shine ra'ayin da ƙasashen duniya za su ɗauka shine ra'ayin Najeriya. Kuma muddin mutanen arewa ba su tashi tsaye sun shiga cikin irin wannan tsarin ba, to kaga an riga an bar arewa a baya, ba za ta iya ba da labarin kanta da kanta ba, sai dai wani ya ba da labarinta, kuma labarinta da zai bayar wawan labari zai bayar, ba za a ba da labarin zahirin abin da yake faruwa ba. Shi yasa kaga abubuwan duk da suke faruwa a Zamfara da Kebbi da Sokoto da Neja da Katsina da Kaduna a arewacin Najeriya ba ma sa shiga cikin shafunan jaridun ƙasar nan ko kuma kafofin yada labarai wanda yawansu mutanen kudu su ne suka mallake su. Kuma in baka mance ba, waɗannan kafafen yada labaran su ne wato ma'aikatoci ko kuma ofisoshin jakadanci na waɗannan ƙasashen su suke saurara, kuma su ne irin abubuwan da za su saurara su ɗauko bayanan da ake ciki. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da ƙasashen duniya suke samun bayanai na me ke faruwa a Najeriya. Na biyu shine mutanen nan na NGO waɗanda suka fantsama a inda ake irin waɗannan abubuwa, wato bala'e-bala'e nan da suke tasowa a wurare daban-daban. Su kansu irin in ka ga mutanen da suke cikin NGO ɗin yawanci 'yan kudu ne. Mutanen na arewa da yawa ba sa ma cikin wannan tsari na NGO. Kamun ka ga mutum ɗan arewa ɗaya ya shiga, mutum ɗan kudu 10 sun shiga. To kuwa irin bayanan da suka ɗauko daga gurin suka zo suka tace, suka saka ƙarya da gaskiya, suka aika ƙasashen wajen nan, da shi za a yi aiki. Saboda haka lokaci yayi da mutanen arewa tilas su tashi, tilas su samu murya, murya ta talabijin ce, murya ta rediyo, murya ta waɗannan yanar gizo na zamani. Su ma 'yan arewa su tashi tsaye, su raba dare, su riƙa shiga suna ba da bayanan abubuwan da suke faruwa yanda ya shafi arewa.
Amma Malam Nasiru, ba abin kunya ba ne a ce matsalar bangaranci da kabilanci da bambance-bambance har yanzu a ƙarni na 21 shina bazuwa, shina tasiri a mu'amalar rayuwar 'yan Najeriya kuwa?
To ai ba 'yan Najeriya ba ne wannan abun, na 'yan Afirka ne ko baƙar fata ma gaba ɗaya. Duk inda ka ga baƙar fata na wannan irin mulki, za ka ga akwai irin wannan matsalar. Kaga ai irin abin da ya faru kenan a Sudan, sai da aka ɓalla ƙasar gida biyu, kuma ga kamar ma suna neman a ɓalla. To su kuwa Turai kaga dan ma jin daɗin da suke yi, haɗe ƙasar Turai ɗin suka yi gaba ɗaya, suka samu ƙasa ƙwaya ɗaya da ake kira European Union. To amma a nan a Afirka za a ga cewa kullum rarrabuwa ake so a yi. Kuma rarrabuwan nan ta farko da ta ɗauko asali tun cikin ƙarni na 18 da Turawa suka yi, har yau ita ce take yi. Saboda yadda aka haɗa ma Afirka ɗin da ƙasashen Afirka, a ɗauko wannan a haɗa da wannan, wanda haɗin ba zai yiwu ba, har abada ba za a zauna tare ba. To shine har yau yake bin ƙasashen Afirka.
Mun gani kana da fahimta ko ka gamsu cewar kai koke irin wannan na matsalar tsaro da kamar su Gani Adam suka yi zuwa ƙasashen waje ko ƙungiyoyin da ke ƙasashen waje zai taimaka ya warware matsalar tsaron wannan yanki na arewa na kudu maso yamma idan ba a haɗa shi ya zama na ƙasa baki ɗaya ba?
Dama ba Ganin Adam ba ya kai koke ba ne don a walwale wannan matsala. Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta. Babu wata ƙasa da zaka je ka kai koke cewa gidanka ya kama da wuta ta shigo cikin wata ƙasa ta kashe ma wutar gidanka kai kaɗai ba da izinin wato mutanen ƙasar ba. Saboda haka Ganin Adams ai ba yana yi ba ne don ƙasashen duniya su zo su taimaka ma yankin kudu. A'a, yana yi ne don ɗai ya ɓata sunan gwamnatin Najeriya, yana yi ne don ɗai a daƙile, wato ya daƙile tsananin da ke ga rashin tsaro a wasu ɓangarori, ya zama ya karkato hankulan duniya ga nashi ɓangare kawai. Duk tsananin da ke faruwa a arewa, wato wasu ɓangarori daɗi suke ji. Dalilai da yawa, wasu saboda dalilan addini, wasu saboda dalilai irin na siyasa, suna ganin cewa Yau idan ka ce za a yi zaɓe a Zamfara, local government 14 gare su, babu local government biyar ɗaya ake sa ran ko da zaɓe za a yi, zaɓe na yiwuwa. Sauran local government gaba ɗaya ba ta ma yiwuwa balle a yi zaɓen. Kaga idan yawa ne ake gani akwai shi a arewa, yawan jihar Katsina ya ragu, yawan jihar Zamfara, jihar Kebbi da duk jihohin arewa, balle ka shiga nan jihohi na arewa ta tsakiya, za ka shiga Nasarawa, Niger da sauransu, ka sami yawan su ya ragu. In ka je arewa maso gabas, za ka ga rabin yawan jama'an ma babu shi. Saboda haka 'yan siyasa na kudu suna murna cewa yawan jama'ar da ke ga arewa, wanda da shi ne arewa ke bogaza, da shi arewa ke tankaho, da shi arewa ke cin zaɓe, suna riƙe mulki, to yau an sassaƙe shi ya komo ƙasa.
Zubairu, idan magana ƙabilanci ko ɓangaranci ko bambanci addini shina taka rawa a sha'anin samar da tsaro ko yaƙi da ta'addanci a Najeriya, ta ina ƙasar za ta fita wannan masifa?
To hanya guda ɗaya ce, dole ne 'yan Najeriya su yi amanna ko kuma su yi ittifaƙin cewa suna zaune ne a farfajiyar ƙasar Najeriya. Muddin wasu suna ganin cewa ya kamata a kasance ƙasa ɗaya, wasu kuma suna cewa a'a, a dare kowa ya ɗebi nashi, a watan da kowa ya ɗebi nashi, to babu yadda za a yi wannan magana ta ƙabilanci ta kau. Domin me? Babu kishin ƙasa a zukatan wasu daga cikin 'yan Najeriya.
To amma ko ya kamata a yanzu 'yan Najeriya su yarda cewa matsalar tsaro a wani ɓangare tana fantsama ta je inda ba a tsammani, sauran ɓangarorin su ma su ɗanɗana a kuɗa su sha wahala. Me zai hana tun yanzu duk inda matsalar tsaro take 'yan ƙasa baki ɗaya a gamsu cewa matsalar kowa ce domin a tunkare ta?
Zai yiwu ne idan har an samu daidaito tsakanin waɗanda suke tafiyar da mulki da 'yan siyasa. Daidaito a ɗauki cewa mulki ana yin shi ne domin ci gaban 'yan ƙasa, ba wai ci gaban wani ɓangare ko wani yanki na Najeriya ba.
To da wannan bayani na Zubairu Abdulrauf Idris muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar a tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadinsa da Shu'aibu Mungadi da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya.
To madalla, duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan safiya. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, Ni Aminu Dahiru ne shirya na gabatar na cewa kasance tare da mu a shiri na gaba, inda a can ma zan kasance tare da ku a ɓangaren na tattauna da fashin baki da ilimantar da al'umma kan abubuwan da ke faruwa na yau da kullum a cikin ƙasar nan. Da haka nake cewa kasance tare da mu da misalin ƙarfe 8 da kuma cikin shirin nan na Barka da Safiya tare da Al'amin da Hanifat. Jima da yawa.